If you talk to any one of our parliamentarians, or most of them, their children are not going through our education system. They have no faith in the education system that they are talking about. The time is now that we must ask ourselves what is wrong. Look at agriculture. We are importing sugar. We are importing rice. We are importing eggs. We are importing things that we can produce. We are importing fish. Then you tell me that we are in the right direction. Look at the level of security across the country. If there is a single growth industry in this country, are private security firms. The middle class.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda 'yan uwa za su gani, wannan zaman na take da "Idan Tinubu ya sauka, wa zai zo?" Zan yi wannan zaman ne ba don komai ba sai don jan hankalin 'yan uwana 'yan Arewa, khasatan kuma ustazai. Wanda irin wannan abu da yake tasowa yanzu na tsangwama da ƙiyayya da nuna ƙyama ga gwamnatin tarayya ya faru a gwamnatin Buhari. Idan kana kallon abin da muke aikatawa, za ga wani abu ne muke ta maimaita shi duk bayan shekara 4 ko 8, sai muke maimaita shi. Lokacin da wata gwamnati ta yi mana ba daidai ba, ba ma iya tsayawa mu nutsu, mu girmama ilimi, mu saurari masu ilimi, kuma mu yi bincike mu gane wai meye matsalar mu, kuma daga ina matsalar take, don a yi maganinta. A'a, sai dai harbatta mati, kowa ya faɗi abin da ya ga dama, ai ta surutai, ai ta shirme. Abu na biyu, idan muka tsangwami gwamnati, kawai so muke ta tafi, ba tare da muna tambayar kanmu ba, idan ta tafi waye kuma zai zo? Haka muka yi wa gwamnatin Buhari ba tare da duba daga ina matsalar take ba. Har ta kai ire-ire na wa'anda muke ganin cewa tsangwamar da aka nuna wa gwamnatin Buhari abin bai kai haka ba, amma za ka samu wasu su ringa zagin mu, suna cin mutuncinmu, suna kaza suna kaza, wanda ya san meye gwamnati, ya san harkar gwamnati, ya san a tsarin gwamnatin da muke tafiya, federation, wadda take da mabambanta da a matakai na gwamnati da kuma turaku daban-daban na gwamnati, ba zai zama shugaban ƙasa kaɗai ya zama, ba zai yiwu shugaban ƙasa kaɗai ya zama shine matsalar ƙasa ba. Ina ka bar 'yan majalisu? Bob Marley da yake cewa, "You cannot find justice where criminals make the law." Wannan maganar kaga ba da executive yake ba, da legislators yake, saboda su ne suke making ɗin doka, su suke doka. Idan ya zamana a majalisar ku da House of Reps da Senate criminals ne, azzalumai ne, mamugunta ne a wajen, to duk yadda executive suka yi ƙoƙarin taimakon ku, ba za su iya yi ba. Bari na yi muku misali da gwamnatin Buhari akan budget, rigimar budget da aka ringa yi. Da Buhari ya kai musu budget majalisarsa lokacin, sai da wata shekara, sai da shekarar ta kusa ƙarewa sun ƙi su sa budget ɗin hannu. Amma a wannan gwamnatin ana cewa 2026 ɗin nan, 2025, babu ma budget ɗin, fanko ne kawai, kwali aka ajiye a gabansu, amma tun da an biya su, shiru kake ji, babu abin da suka yi. In kana jin abin da ministoci suke faɗa, za ka tarar Najeriya ba ta yi 2025 ba a duniya. Me nake nufi ba ta yi 2025 ba? 2026 ma ne ma ake a ce ba ta yi ta ba, shine babu budget.
Da aka yi implementing kuma aka yi executing babu. Budget ɗin da aka sa wa hannu kuma aka zartar da ayyukan da aka ce za a yi babu. Amma shiru kake ji. Wanda wannan laifi ne da ya kai 'yan majalisun Najeriya su zauna su sauke Tinubu. Amma suna ina? Mu kuma talaka, saboda mu shiririta ne, duk mun ƙyale su, mun mai da hankali akan iya Tinubu kawai, iya executive kawai. Judiciary, idan 'yan majalisu suka ƙi, executive suka ƙi, judiciary ɓangaren kotu su ma zaman kansu suke yi. Muna matsayinmu na 'yan ƙasa muna da dama mu je mu ƙarar shugaba wane, kuma judiciary su ɗau mataki a kansa. Amma su ma me suke yi? Abin da ake cewa shine ya sa su a aljihu. Kwanan nan ake maganar yana siyo alƙalai, yana gina wa manyan alƙalai gidaje a Abuja, ya ƙara wa su wani albashi, yana ta tattare. Amma mu talakawan duk ba mu gane haka ba. Ga masu ɓarnar can, ga kuma wa'anda muke ta faɗa da su. Sannan muka zo faɗa da gwamnati, wai in ta sauka wa zai zo? Kar mu je mu ce gara fa gwamnatin baya da ta yanzu. Irin wannan muka ringa faɗa lokacin Buhari, aka ƙi sauraron mu, wasu suka riƙa zagin mu, suka ringa cin mutuncin mu. Ba zan manta ba, a ranar wata Laraba, 11 ga watan Oktoba 2023, wani ɗan uwa da suke irin wannan zage-zagen wa gwamnatin Buhari ya yi wani posting a kan harkar man fetur. Ya ci zarafin gwamnatin Buhari, ya farfaɗi maganganu a kai. Sai wani bawan Allah, wanda gashi zan sa muku screenshot ɗin ku gani, sai wani bawan Allah ya shiga ya mar comment. Ga comment ɗin da wannan bawan Allah ya masa, sunansa Shehu Ya'u Usaiza. Ya shiga ya masa comment. Me ya ce mar a comment ɗin? Ya ce sai gwamnatin nan ta wuce za mu gano ƙoƙarinta a kan man fetur ko rashinsa. Yake gaya masa sai gwamnatin Buhari ta ƙare za a gano ƙoƙarinta a kan man fetur ko rashinsa. Ya ce watanni 10 kacal ga mai tsawon rai. Wata 10 nan daga lokacin da ya wannan rubutu, 11 ga watan Oktoba zuwa 2020, a 2023, ya ce wata 10 kaɗai za a gane idan gwamnatin Buhari ta yi ƙoƙari a man fetur ko ba ta yi ba. Sai ni kuma nake yi masa magana, shi wannan wanda ya comment ɗin, sai na ce da shi, ɗan uwa, wallahi abin da ka faɗa haka yake, amma yanayi da aka tsinci kai a ciki ba zai bar mutane su fahimce ka ba. Ka kalli nawa mutane uzuri cewa lallai a gwamnatin Buhari mutane sun tsinci kai a tsadar rayuwa, cikin wahala da ba su yi zaton za su tsinci kai a cikinta ba. Saboda haka duk yanda ka zo kake musu bayani, ba lallai ne mutane su fahimce ka ba. Sai na ce kai dai kawai ka yi shiru, ka zuba musu ido, lokaci zai ba su labari. Wanda ya asalin posting ɗin, ka ga da ya zo maganganu da ya ringa faɗa a kaina. Ya ce, Malam Muhammad, Allah sarki, mu kan ba ma fatan haka. Idan ma kuma za ta kasance, muna ƙoƙarin nuna musu ne cewa Najeriya fa matsalar ta fa ba wani mutum ɗaya ba ne ba fa. Akwai external forces, akwai kuma internal forces da suke haifar da matsala a Najeriya fa. Akwai neocolonialism yana playing ɗin role mafi girma akan daƙile ci gaban Africa in general and Nigeria in particular. IMF is a tool of imperialism. Ita kanta democracy ɗin da muke amfani da ita, it is a tool of imperialism. World Bank is a tool of imperialism. Irin su Commonwealth of Nations, irin su EU, kai har United Nations is mainly to promote imperialism. A danne ƙananan ƙasashe ta ƙarfi, a hana su ci gaba.
Wanda yake bibiyar harkar gwamnatin Burkina Faso a ƙarƙashin Ibrahim Traore zai gane wannan abin da nake faɗa. Wanda yake bibiyar tarihin Afirka tun daga farkon karɓar 'yancin kai da yanda ƙoƙarin haifar da ci gaba wa Afirka ya tafi da rayuwar wasu mutane irin su Lumumba na Congo, irin su Thomas Sankara, irin su Kwame Nkrumah na Ghana, irin su waye, aka karkashe su saboda suna son ciyar da al'umma su gaba. Sai ka san waɗannan abubuwan, sannan sai ka fahimci ya ake gudanar da gwamnati. Shine za ka iya analysis ka gane a ina matsalar take, kuma in muna neman fita daga matsalar, me ya kamata mu yi, ina ya kamata mu taɓa, ina da ina za mu daka. Ba kawai molanka kawai kai ta zagin iya shugaban ƙasa ba. Fata nake wa shugaban ƙasa ba da laifi ba, ba haka nake cewa ba. Amma abin da nake cewa, dole sai mun girmama ilimi, mun fahimci ya ake gudanar da gwamnati, za mu gane a ina matsalar mu take. Amma wannan bawan Allah da ya tashi ya zo zai yi magana a kaina, duk fa da cewa na yi musu uzurin cewa yanayin rayuwa zai hana su su fahimci me ake gaya musu. Ku saurari me ya ce mu. Yace, "Malam Muhammad, Allah sarki, mu kan ba ma fatan haka. Wai ƙoƙarin nuna musu da muke yi cewa matsalan Najeriya ba Buhari ba ne ba, wani layi ne muka biyu, in ba mu gyara shi ba za mu ƙara shiga dawa ne, za a ƙara faɗa cikin yanayin da sai an ce ma gara gwamnatin Buhari." Wai kana cewa mutum ga rami a gaban ka kar ka faɗa, wai yana cewa wai fata kake mar ya faɗa rami. Shine abin da i juya mun zance. Ka kalli sai ya ce, mu kan ba ma fatan haka, idan ma kuma za ta kasance wai a ce gara Buhari, in za ta kasance, muna fata duk abin da mutum ya ƙudurce yake fata. Ka kalli ƙoƙarin bayani da kake wa mutane cewa ba in fa ba mu gyara kaza da kaza ba, ba fa wane ne matsalar mu ba, sai mun kula da kaza, in ba mu kaza ba fa za mu iya shiga matsala iri kaza. Wai wannan ɗin ya zama wai fata kake musu su faɗa cikin matsala. Wai duk wanda yake ya ƙudurce, yake fata, yake nema wa mutane shi, to ya tsaya a kan mai wannan fata. Shi kuma mai neman rangwame, wai su kenan, da fatan alkhairi, Allah ya huwace masa shi, ya sada shi da shi. Mu fatanmu da burinmu a kullum shine kyautata zatonmu ga Allah. Wai ka zo ka yi wa mutane bayani cewa ga fa abin da ya kamata a lura da shi, a gyara kaza, in fa ba a gyara kaza ba za a ƙara faɗa cikin matsala. Wannan mummunan fata ne, kuma wannan ƙin kyautata zato ne. Su a wajensu shine duk abin da muke na shirme da yake jefa mu cikin musiba, mu ci gaba da yi kawai, mu kwanta muna kyakkyawan fata ga Allah. Saboda hauka ake yi. Allah ne zai sauko ko ya turo mala'iku ya gyara mana kusakuran da muke aikatawa, wanda yake suke da alaƙa da addini, da wanda suke da alaƙa da zamantakewa, da wanda suke da alaƙa da siyasa. Ba mu daina karɓar kuɗi mu yi zaɓe ba, ba mu daina a ya sunansa zaɓen mutum kawai saboda ƙabilanci ba, ba mu daina zaɓen mutum saboda ra'ayi mara manufa ba, ba mu daina kaza da kaza ba, amma wai kawai so muke yi a kawai mu wa Allah kyakkyawan fata sai mu ga gyara. Ice cewa gaba ta fi yanzu kyau da sauƙi da rangwame ga bayin Allah. Su wai kyakkyawan fatan su kenan. Saboda haka a daina gaya musu ina matsalar take. Ba nan kaɗai ba, sai wannan dai bawan Allah sai ya ƙara tafiya a take, sai je sai ya posting, kuma a kaina ya wannan posting ɗin. Ga abin da ya posta, kamar yadda gashi nan na sa muku screenshot. Ya ce, "Ya Allah, duk mai cewa Buhari gata yake mana, taimakon mu yake yi, sai ya tafi ya sauka daga mulki za mu ɗanɗana kuɗarmu, za mu gane amfaninsa." Kaga a can waccan tattaunawa da muka yi a comment section, babu wanda ya ce za ku ɗanɗana kuɗarku ko kaza, amma muna cewa in dai an ci gaba da tafiya akan haka, za a ce gara gwamnatin Buhari, saboda akwai ababen da ba a gyara ba.
Mu abin da kuma a lokacin muke ƙoƙarin nuna musu, in kun tsangwami Buhari ya tafi, wai wa zai zo bayan Buhari? Ba wanda yake tambayar kansa wannan. Haka muka tsani Buhari, muka yi ta tsinewa Buhari. To Buhari ya sauka, Tinubu ya zo. Buhari ya sauka, ya ma mutu, ga kuma Tinubu ya zo. Ya ce wai duk wanda yake faɗar cewa za mu ce za mu gane amfaninsa, wato dai yana yi wa al'umma mummunan fata. Wai wannan maganar da muka faɗa a lokacin, muna wa al'umma mummunan fata da mugun alkaba'i. Ya ce, ya Allah, ka mayar masa a kansa, ka nuna masa mummunan fatansa da ƙin nema wa al'umma rangwame da sauƙi a zuciyarsa da bakinsa. Allah ka sa shi zai ɗanɗana kuɗarsa don ya zama darasi a gare shi. Duk ni ake wannan mummunar addu'ar, duk ni ake yi wa. Idan ba bauɗaɗɗen mutum mai mugunta da taurin zuciya ba, ni kenan. Wai waye zai zo ana cikin wannan rintsin gwamnatin Buhari kenan, maimakon yana yi wa mutane fatan samun sauƙi da rangwame a gaba, amma sai ya zo yana furta munanan kalamai na cewa wai sai Buhari ya sauka za a gane gata da taimakon da yake mana, wahala ma da bala'i sai ya sauka. Ba wanda ya taɓa cewa wai bala'i da irin kamba mazance haka. Mun dai faɗa kamar yadda yake a comment section, muka ringa faɗa a gurare ko a karatu ko a huɗuba, in dai ba mu gyara ababen da muke yi ba, bayan Buhari za a ce gara Buhari. Ya ringa waɗannan maganganu, sai ce Allah ka yaye ma al'umma kaza kaza. Ya gama wannan mummunar magana. Yanzu tambaya ta, me ya jawo nake yin wannan magana? Muna ƙoƙarin maimaita irin abin da muka maimaita akan Buhari. Yanzu tambaya ta, wannan maganar fa ta taso ne daga farkon wancan screenshot da na nuna mana akan man fetur. Yanzu magana ta, da Buhari da Tinubu akan man fetur ɗin nan da wancan bawan Allah ya faɗa, maganganunmu sun tabbata ko ba su tabbata ba? Waye ya fi wani tsakanin Buhari da Tinubu? Lokacin da fa muke wannan maganar, ike wannan maganar, man fetur bai kai ₦400 ba. Ba na jin ya kai ₦300 ma a farashin, bai kai 300 ba ma a farashin NNPC. Gidajen mai ne na masu cuwa-cuwa, private partners suke ce musu kome, su ne suke sai da shi ɗan 300 ko da 20 ne ko da 10 ake wannan maganar. Yau akwai waɗanda suke siyan man fetur ₦1,500. Akwai sati ɗaya ko biyu da ta wuce ma waɗanda na ga sun ce sun siyi man fetur ₦1,900. To amma da gwamnatin Buhari da gwamnatin Tinubu, yanzu gara wa? Gara wace gwamnati? To yanzu the same mistake muke ƙoƙarin yi. 'Yan arewa muna nan muna ta an cuce mu, an zalunce mu, Muslim Muslim ticket, kaza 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 kaza. Ban fa ce ba a zalunce mu ba, ana ma kan zaluntar mu, amma mu girmama ilimi, mu tsaya mu saurari waɗanda suka san gwamnati, ya ake gudanar da gwamnati, wa'anda za su yi bayani ba tare da son zuciya ba, su gaya mana gaskiya menene matsalar mu don mu yi maganinta. Yanzu ina gwamnoni? Wai sai mu ƙetare gwamnoni, mu ƙyale gwamnoni suna rashin mutuncinsu yanda suke so, mu ƙyale 'yan majalisun jiha suna rashin mutuncinsu yanda suke so. In gwamnan ku fa so ku ji daɗi fa, ko duk zaluncin shugaban ƙasa fa, sai kun samu sassauci. Gwamna shine tsaron ku yake hannunsa.
Gwamna shine ruwan shan ku yake hannunsa, gwamna shine ilimin ku yake hannunsa, gwamna shine lafiyar ku take hannunsa, gwamna shine ya sunansa kaza ɗinsa yake hannunku. Amma gaba ɗayan babu ruwanmu, sai mu ƙetare shi, sai ga matsalar da gwamna ne zai mana maganin ta, sai mu tafi muna zagin shugaban ƙasa. To ta ya za a yi ga mai dukan ka, ga wanda kake ƙorafi a kansa, ta ya wancan zai daina dukan ka tunda ba ma ka gano shi ne matsalar ka ba? Ulcer tana damun ka, kana ta zuba wa kanka maganin basir, to yaushe za ka warke? Abin da muke yi kenan. Sannan in za mu gaya kanmu gaskiya, ustazai ba ma girmama ilimi, ba ma girmama ilimi. Saboda muna da alaƙa da addini, muna karatun addini, sai mu ringa ganin mun san komai, kuma ba haka ba ne, ƙarya ne. Gwamnatin Najeriya gwamnati ce mulhida da aka gina ta a tsarin dimokuraɗiyya, babu ruwanta da tsarin musulunci. Idan ka fahimci wannan kuwa, to ka san kenan ba za ka gane ya ake gudanar da gwamnatin Najeriya a Ƙur'ani da hadisi ba. Ba za ka gane ya ake mulki a Najeriya a Ƙur'ani da hadisi ba, wani karatu ne na daban. To akwai su kuma waɗanda suka je suka damu kansu suka yi wannan karatun, ko suka sa kansu suka yi, ko kuma a harkar nizamiyya su formally suka yi ko informally. To gani muke yi ba su isa su yi magana mu saurare su ba, mu ne za mu faɗi yanda za a yi, sai mu je mu ta hauka da shirbici. To wannan ni kira na gare mu shine mu ringa yi wa kanmu wannan tambayar da na rubuta. Ba ca ne kar Tinubu ya tafi ba, amma idan Tinubu ya tafi, waye zai zo? Kuma ina ƙara maimaita abin da na faɗa dab da saukar gwamnatin Buhari da mutane suke ta tsinewa gwamnatin, suke ta kaza. Matuƙar ba mu gyara ba, matuƙar ba mu gyara ba, muna karɓar taliya, muna karɓar shinkafa mu yi zaɓe, a raba mana mu yi zaɓe, matanmu a ba su kilin su yi zaɓe. Matuƙar ba mu san ciwon kanmu ba, waɗannan mutanen suka ci gaba da raina mana hankali, muka ci gaba da biye musu a haka, to za a ce gara gwamnatin Tinubu idan wata gwamnatin ta zo. Sunnar Allah ce, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuna cikin zaman da lafiya da kwanciyar hankali, Allah ba zai canja muku ba sai ku in kuka canja. Kuna cikin matsala kuma Allah ba zai yaye ta ba sai kun canja, kun maganin abin da ya jefa ku cikin wannan matsala. To har yanzu ina ƙara maimaita wannan maganar, kuma na zauna ne na yi wannan maganar saboda abu biyu. Abu na ɗaya, biyan bashi ga wancan screenshot ɗin da na kafe. Ina sane na kafe shi, ban rufe sunan wanda ya yi rubutun ba. Saboda lokacin da ya mun wannan abin da ya mun, mugun ɓacin ran da na shiga, ɗaya daga cikin 'yan uwa idan ne ya hana ni ɗaukan mataki, na ajiye wannan screenshot ɗin ina jira Allah ya raya mu, kuma ya raya mu. Kuma yanzu ma na gwamnatin tenuwar farko ta kusa ƙarewa ne, amma da in na ga dama zan bari sai man fetur ya kai ₦2,000 sannan zan yi. Wani zai iya cewa, a man fetur zai kai 2,000 ne? Zai kai 2,000. Ba dai abin da ake gudu ya faru ba. Me abin da ake gudu? Buhari ya ringa rigima da 'yan kasuwar man fetur, talaka bai sani ba. Suna so a sakar musu harkar man fetur sai abin da suka ga dama, ya ƙi sakar musu. A haka ya lallaɓa ya riƙe harkar har ya sauka ya bar wa wannan ya yi abin da zai yi. Yanzu man fetur ya koma hannunsu, ba ma za ka taɓa jin wai za a ƙara kuɗin man fetur ba. In ka je kan famfo za ka sha ka gani. To wa'annan 'yan kasuwar kuwa, wa'annan 'yan kasuwar wa'anda suke absolute capitalist ne, billahi azimu in suka samu damar siyar da litar man fetur 5,000, wallahi sai sun siyar.
Kuma bakinsu ɗaya da 'yan siyasar, suna ba su tallafi na zaɓe, na kamfen, suna dasa wasu ma su takara saboda a sakan musu mara su fitsari. Za su ci gaba da haɗa kai da masu kuɗi, 'yan kasuwa da 'yan siyasa, a ci gaba da zaluntar mu da wasu lalatattun malamai. Su kuma talakawa wayan da sun ƙi su nutsu su gane a ina ma matsalar take, ballantana su yaƙe ta, za a ci gaba. To ko in aka ci gaba a haka, sai an siyi mai ₦2,000 wataran, wallahi billahi azim. Abu na biyu shine ƙoƙarin yi mana hannunka mai sanda, mu fara tunani: idan Tinubu ya tafi, sai kuma wa zai zo? In Tinubu ya tafi, sai kuma wa zai zo? Ba wai kawai Tinubu ya tafi, Tinubu ya tafi, kamar yadda muka ringa faɗa da Buhari, Buhari ya tafi, muna ganin Buhari ne kawai matsalar mu, Buhari yana sauka kawai za a ga Najeriya sha ta gyaru. Sai gashi ina Najeriya ta ƙara birin kaɗa bayan Buhari. Allah muke roƙo ya datar da mu. Allah ya azurta mu da shugabanninmu da suke son mu, ba wa'anda mu kaɗai muke son su ba. Kowa ya san addu'a ta bayan huɗuba shine Allah ka taimake su, Allah ka taimake su idan za su taimake mu. Allah ka taimake su idan za su taimake mu. Allah, in za su cutar da mu, Allah ka riƙe hannunsu, kar ka bari su cuce mu. Amma wani ya ce wai ƙoƙarin yi wa mutane bayani wai yi musu fatan tsiya ne, wannan yana nuna lalacewar tunanin mutum. Wannan yana nuna lalacewar tunanin mutum. Kuma ba abun ba laifi ba ne ba dan na yi biyan bashi. Kar wani ya biyo ni ta ƙasa ya nuna min wai ai hakan da ma ba a yi kaza ba. A'a, haka akwai screenshot ɗin da in na fito ma da shi zaka sha mamaki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.